Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ya kamata in baka sa baka yi tambaya da kake cewa ko an kuruwan an kura da gidan Aminu Wali.
Muna roƙon alfama gare ka a dubi girman Allah a ƙara so mana wannan aiki ya fito har zuwa Zaria Road.
Wannan kujerar tahe mu 'yan ƙaramar hukumar Garin Malama in san samu ne a jeho mana ita.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Adamawa retired Murtala Nyako ya amince a sulhu a wajen kotu dangane da zargin da hukumar nan ta EFCC ke masa tun a shekara ta 2015, wanda hukumar ta maka shi gaban kotu cewa tana zargin sa da almundahana da wasu kuɗi da adadin su ya kai naira miliyan 29,000 na jihar Adamawa. Biyo bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana tafka shari'a da tsohon gwamnan da kuma hukumar ta EFCC, yanzu haka dai an samu maslaha cewa za su zauna a wajen kotu kowa da wakilinsa domin ganin yadda za a samu maslaha wajen mayar da waɗancan kuɗaɗe, wanda kuma tsohon gwamnan Murtala Nyako ya amince da wannan sharaɗi da aka gindaya masa domin dai samun maslaha wajen wannan zargi da hukumar ta masa tsawon wancan lokaci. To wannan da yana zuwa ne a daidai gabar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya rubuta takarda ga mazaɓarsa a wannan rana cewa ya fita daga jam'iyyar PDP. Takardar da ya sanya wa hannu ta bayyana cewa yana godiya da damar da jam'iyyar PDP ta bashi ya mata takara a matakai daban-daban, sannan kuma ya gode wa duka waɗanda suka bashi gudunmawa a cikin jam'iyyar tun daga mataki na mazaɓa har zuwa mataki na takarar shugabancin ƙasa. Atiku Abubakar ya ce akwai rikice-rikice da suka sa tilas ya ɗau wannan mataki wanda ya la'akari da magoya bayansa da kuma makomarsu, a don haka ne ya fice daga jam'iyyar a wannan rana. Atiku Abubakar dai ya rungumi tafiyar nan ta ADC wacce aka yi haɗaka ta jam'iyyu wanda suke gani ita ce hanya ɗaya tilo da za su bi wajen cimma buƙatar su ta takarar shugabancin ƙasa tare da ceton al'ummar Najeriya daga mulkin jam'iyyar APC wanda suka haɗaka da manyan 'yan siyasa a Najeriya, ciki har da Peter Obi da yawa jam'iyyar Labour Party takarar shugabancin ƙasa. Haka shi ma Malam Nasiru El Rufa'i da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da kuma sauran wasu ministoci lokacin zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin su ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola, ministan shari'a Abubakar Malami da kuma ministan sufuri Rotimi Amaechi da ma dai wasu jigajigai na jam'iyyu daban-daban a mataki na tarayya. Babbar dai tabbaya da 'yan siyasa ke yi shine shin jam'iyyar ADC za ta taka muhimmiyar rawa kamar yadda jam'iyyar APC ta yi a zaɓen 2015? Lokaci ne dai kaɗai ka iya rarrabe wannan tafiya. Inda a gabanin nan za mu dawo nan jihar Kano mu waiwayi al'amuran siyasa. A cikin makon nan dai an ga yadda ta rikice a jam'iyyar NPP tsakanin mabiya bayan Honorable Aljiji na Goda da kuma Shamsu Kura wakilin talaka, waɗanda dukkaninsu suke ƙarƙashin kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Waiya, wanda ake jan zare tsakanin waɗannan ɓangarori biyu kuma ake ta sukan juna. A wannan rana mun jo Imrana da kasoye na jam'iyyar ya shigo da kalaman martani ga masu kawo wa tsagin Kwankwasiya tarnaki.
Sani Baleriya Sani Mai Nage lakabin mai manjagara, ya kamata wannan magana karaga da kace ka batta amala, ya kamata ka zo kai mana bayani ko mu haɗu da kai a gaban kuliya manta sabo. Kuma kai Gamba, ina mai tabbatar maka ana neman ka ƙauye, wajibi ne ya kamata mu ma mun haƙura mun koma ƙauye yanda ake neman ka ƙauye, kai ma Gamba Dillali ya kamata ka koma ƙauye kamar inda muka koma muka haƙura muka zauna.
Waye Gamba Dillali?
Wannan magana ce nan na yi ta, wanda ake yi da shi ya sani, wanda ma ba da shi ake ba ya sani.
Me yasa Kwankwasiya ba za ku iya haɗa kanku wala Allah a yi jihar Kano abin da take nema ba, wataƙila sai ku buge da rigima?
Mu ai fatan mu kullum a haɗa kai, mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu nasara a jihar Kano, ko mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, mu in san samu mu ne haɗin kai ma a haɗa ƙasa ga baki ɗaya ya samu shugaban ƙasar Najeriya domin yau.
Ma anya kuna son hakan, duba da ana ganin yadda wannan ya zo ya faɗi magana, wannan ma ya zo ya mai masa da martani, kuma kuna 'yan gida ɗaya, asali ma tsari ɗaya.
San mutumin da nake maka bayani wakilin shine fa mai girma gwamna ya naɗa Sunusi Kata Madobi, dan waliyin Allah, ya naɗa shi a mukami, ya zo yake gaggaya wa gwamna magana, yake gaya wa mai girma kwamishinan yaɗa labarai magana.
Ina ya faɗa musu magana?
Ka bari kawai, shi ya san abin da ya faɗa, mu mun ji abin da ya faɗa, kuma ina mai tabbatar mar idan bai daina ba wannan kujera ta mai girma gwamna ya kamata ka saka ta a kasuwa, babu abin da za a yi na abin alkhairi wanda mutumin nan bai fito ya yi hasada ba. Wannan kujerar ta mu 'yan karamar hukumar Garin Malama in san samu ne a jeho mana.
Imrana da kaso kenan na Kwankwasiya. To sai dai a dai lokacin da wannan rikici ke faruwa, a gefe guda kuma 'yan jam'iyyar NNPP din na ganin bai kamata a yi ta rigima ba, illa iyaka abin da ya kamace su shine su ci gaba da tallata gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda muka ji Ibrahim Hamas Flyover na wannan batu.
Mai girma gwamna, matasan jihar Kano 'yan midiya suna gaishe ka. Sannan wannan ta'aziyya ta Muhammad Janar Buhari da kaje, Allah ya ji kansa. Wannan kishi naka, mai girma gwamna, yayi sai duk abin da al'ummar jihar Kano suke so a shirye kake kai maka kaunace shi. Wannan shine mulki, wannan shine adalci. Da wannan nake ƙara godewa madugun ɗarika Kwankwasiya gwal, wanda mun san alfanu, mun san irin amfaninka a ƙasar nan domin kyautata wa ɗan adam, domin inganta harkar tsaro, domin kawo cikakken al'amura na ilimi, domin samun ci gaba mai ɗorewa, domin infamin. Da wannan na duro wajen komishinan yada labarai mai adalci, irin yadda yake sai muna da gina ɗan adam, irin yadda yake son a gina rayuwar ɗan adam. Kayi koyi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Balaraban gwamna, adalin gwamna, mai ruwan famfo gwamna, mai wutan NEPA gwamna, wanda duk gaba ɗaya an bi cikin garin Kano ana kwalta mai lainon mai original. Wannan mai girma gwamna, matasan jihar Kano suna gode maka, direbobin flyover suna gaishe ka, mai girma gwamna. Sannan direbobi gaba ɗaya na jihar Kano suna gode maka. Da wannan ma nake neman izinin ganinka domin a yi mana semina na direbobi domin samun ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano. Nake gode wa zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Kumbotso, da fatan ziyarar da ka kawo mana tashar rami ka koma gida lafiya.
To sai dai fitar Ibrahim Hamas Flyover ke da wuya muka jiyo shi ma Ibrahim Muhammad Yadakwari, wanda ya garzo da irin waɗannan kalamai na yabo ga gwamnan Kano tare da mika buƙatar su ga gwamnan Kano kan wasu ayyuka a ƙaramar hukumar Garin Malam.
A bisa aikace-aikace da ike yi a faɗin jihar Kano, mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano suna godiya, 'yan fansho suna godiya. Kuma ina son amfani da wannan dama na tini ga zababben gwamnan jihar Kano a bisa alkawari da imana na aikin 5 km a ƙaramar hukumar Garin Malam. Mai girma gwamna, ka cika mana alkawari, an fara wannan aiki, amma mai girma gwamna, muna roƙon alfarma gare ka a dubi girman Allah a tausaya, domin shi wannan dan kwangila ya ce 5 km zai, kuma wannan aiki bai fi 8 km ba ya fito daga cikin garin Garin Malam har zuwa Zaria Road. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, al'ummar waɗannan mazaɓu da suka hada da Yadakwari, Garin Malam, Fankurum, muna roƙon alfarma gare ka a dubi girman Allah a ƙara so mana wannan aiki ya fito tun daga cikin garin Garin Malam har zuwa Zaria Road, kamar idda tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yayi alkawari ya fara shi a baya. Mai girma gwamna, mun san dan halak ne, kana saka halacci da halacci, mun san kuma insha Allahu zaka amsa koken mu. Sannan ne ƙara tuni ga zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, wannan gada wacce ta tashi ta tafi Kuiwa Sabo Agalawa, mai girma gwamna, wannan gada ta rubta akalla tsawon wajen shekara 3 kenan, wannan gada ta lalace har izuwa yanzu. Al'ummar wannan yanki su rasa idda sa kansu, domin babu hanyar da ake iya bi. Ga damuna ta zo, za a tafi gona sai an yi fito, sai an shiga ruwa, kai wasu gonakan ma nema ruwa yake cinye su. Mai girma gwamna, a dubi girman Allah, kamar idda kai mana alƙawari lokacin da ka zo buɗe masallaci na Agalawa, kai mana alƙawari za ka yi wannan aiki. Mai girma gwamna, mun zo ga tini ne gare ka, a dubi girman Allah a kawo mana ɗauki a ƙaramar hukumar Garin Malam. Wannan gada tana da matuƙar amfani domin ita ta kewaye kusan ƙaramar hukumar Garin Malam.
Ibrahim Muhammad Yadakwari kenan daga karamar hukumar Garin Malam. Idan muka dawo babin 'yan kiraye-kiraye kuwa, za mu fara ne da karɓar bakuncin Alhaji Zayyanu Siraji Kiru, wanda ya shigo yana kira ga gwamnan Kano wajen biyan su haƙoƙinsu a ƙaramar hukumar Kiru.
Abubuwa ne guda uku suka kawo wannan fili. Mika saƙon ta'aziyar mu al'ummar Kiru bisa babban rashin da aka yi na Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, na mai girma gwamna ta'aziyya da iyalin Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata da al'ummar jihar Kano na ƙasa baki ɗaya, da fatan Allah ji kansa, ya yi masa rahama, ya gafarta masa. Abu na biyu, muna taya mai girma gwamnan jihar Kano murnar samun nasarar aikin hajji da yayi. Abin da mai girma gwamna yayi nasara akan shi, jihar Kano ce ta yi. Saboda haka muna taya shi murna, duk alhazai da suka je aikin hajji sun dawo lafiya kuma suna yaba mishi. Waye a baya kamar nashin ya taimaki alhazai, bai nuna bambanci na siyasa ba ko kabilanci ko wani abu ba, abin a yaba mishi ne. Saboda haka Allah ya saka mishi da alheri kuma mune mishi godiya. Abu na uku, akan maganar makarantar gyaran hali da koya tarbiyya ta garin Kiru.
Wadda wani mai girma gwamnan jihar Kano ya Injiniya Abba Kabir ya zo don ya faɗaɗa wannan makaranta. Saboda haka an samu akwai gonakinmu da filayen na al'ummar garin Kiru an sa su a cikin katanga, wadda wannan wuri yana ɗauke da filaye 185 na al'umma daban-daban. Mun goyi bayan wannan abu domin abu ne mai kyau. Muna roƙon gwamnati a taimaka a biya mu. Mun yi rubuce-rubuce da dama ta hannun mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da sufiyo, kuma alhamdulillahi wannan rubutu da muka yi ta hannun kwamishina na ma'aikatar ƙasa da sufiyo, Allah ya saka mishi kwamishina da alheri. Wannan abin da muka yi ya je gaban mai girma gwamna kuma ya karɓi kokenmu. Takardunmu sun je gaban mai girma gwamna, ya turo wakilci na kwamishinan ƙasa da sufiyo dan a tantance. Shi kwamishinan ya kafa kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar Getso, wanda shine darakta na karɓar ƙorafe-ƙorafe a wannan ma'aikata mai albarka ta ƙasa da sufiyo, kuma sun yi duk abin da ya dace. Mun nuna musu har takarda ta KNUPDA, mun nuna musu, sun tabbatar da cewa wannan abu yayi, sun kuma karɓa.
Alhaji Zayyanu Suraje Kiri kenan daga ƙaramar hukumar Kiru. To sai dai daga nan kuma idan shirin namu ya leƙa yankin Kano ta Kudu, mun samu bakoncin SA Umar Garabawa Rano da ya shigo da kalaman yabo ga gwamnan Kano tare da wakilinsu na Rano, Kibiya da Bunkure.
A madadin talakawan Ranabin Kura Kibiya, kudancin jihar Kano da jihar Kano baki ɗaya, na miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da Najeriya baki ɗaya bisa wannan rashi da muka tashi da shi a ƙasar nan baki ɗaya, da fata da addu'ar Allah yi masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Ba zan gusa ba sai na ƙara miƙa saƙon godiya ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda ya tsaya yake ganin babu dare babu rana wajen ganin an yi managarcin aiki na 5 km a ƙaramar hukumar Rano. Mai girma gwamna, talakawan ƙaramar hukumar Rano na miƙo saƙon godiya a gare ka. Dole ne a wannan gaba na ƙara miƙa saƙon godiya ga mai gayya mai gama aiki, jarumi abokin tafiya Turaki Rano, Turaki Rano maganin aiki, wajen ganin kawo waɗannan tirelolin taki domin a raba a yankin Ranabin Kura Kibiya kyauta. Mai girma jarumi, manoma sun ce ma godiya. A wannan gabar, mai girma Turaki Rano, na ƙara miƙa saƙon godiya a gare ka bisa yadda ka tsaya babu dare babu rana wajen ganin samo mafita ga mutanen Ranabin Kura Kibiya, musamman wannan gundume mai kujera da ka samo tsohon shugaban ƙaramar hukumar Rano, Alhaji Dahir Muhammad Ruwan Kanya. Mai girma Turaki Rano, ka ajiye ƙwarya a gurbinta, domin wannan tsohon shugaban ƙaramar hukuma mutum ne wanda yake da mu'amala, mutum ne wanda yake da siyasa grassroots, mutum ne wanda idan ya samu mutanen karkara sun samu. Mai girma Turaki Rano, a madadin talakawa Ranabin Kura Kibiya, na mika saƙon godiya a gare ka ƙwarai da gaske bisa wannan managarcin aiki da ka zo ka kammala shi na titin Maɗaci, da kuma wannan managarcin aiki da za ka gina a garin Garabawa na wannan katafare Islamiyya. Mai girma Turaki Rano, talakawan Garaba sun ce a maka godiya ƙwarai da gaske.
SA Umar Garabawa Rana kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Murtala Rabiu Kibiya ya shigo ne da irin waɗannan kalamai na yabo. Shi ma ga Honorable Kabiru Alhassan Rum bisa tallafa su da yake yi da taki a wannan lokaci na damana.
Mika saƙon godiya ta ga Right Honorable Kabiru Alhassan Rum, shugaba kuma adali, jagora na gari, abun koyi ga dukkan wayannan shugabannin da suke yankin Kano ta Kudu ma baki ɗaya. Hakika alhamdulillahi, ni ga ne ba jiyau ba, domin ni wannan abu ya same ni a matsayina na wanda yake na sami tallafi na taki na noma, wanda inda ba dan ba shi ba ni bana ma to ban san ya za a yi da wannan damunar ba. Aka zo aka ba mu taki, aka bai al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure taki, wani dukkan wani jinsi da ya kamata a ce an taɓa, alhamdulillah kowa ya taɓa. An ba da taki buhuna buhuna, wa'in sun samu buhu 2, buhu 3, har mai buhu 10 akwai. To kaga ba wanda za mu ce da Allah sai dai godiya. Kuma dama haka ake buƙatar, idan aka ce ka ji daɗi to ka yaba. Mu dai alhamdulillah ko yanzu wallahi tallahi a zuwa ajiye ƙuri'a a wannan yanki namu na Rano, Kibiya da Bunkure, ba mu da kunyar kowa, ba mu da kuma baƙin cikin kowa. A yanzu maganar da ake yi, duk wanda zaka ɗauka a wannan yankin namu, to babu wanda yake ina kishin al'umma, ina yi dan su, suna yi dan shi, kamar Right Honorable Kabir Alhassan. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, na ji daɗi bisa kuma yadda abubuwan suke tafiya na taɓa kowane ɓangare, domin shi zaɓen Kabir Alhassan ba wai iya ɗan jam'iyyar APC ne zaɓe ko kuma ce ɗan jam'iyyar NPP ba ne. Alhamdulillahi, kuma yanayin jagoranci ne kawo haka, domin ka ɗauka a zaɓen da aka yi da ya gabata, muna NPP mai kayan marmari, aka zo aka zaɓen nan, wanda yake ɗan APC ya san muhimmancin sai zo don ƙwarama ya zaɓe shi, wanda kuma alhamdulillah har kawo aka koma jam'iyyar APC babu wani ɗan APC da ya taɓa buɗe baki ya faɗi akasin rahin adalcin sa, sai dai ya faɗi alkhairin.
Murtala Rabiu Kibiya kenan. Idan muka sake leƙawa ƙaramar hukumar Kibiya ma dai kalaman yabon ne ke ta zuba ta bakin Haruna ɗan baban nan Kibiya, wanda yake yaban shugaban ƙaramar hukumar tasu bisa rabon taki da ya musu a wannan lokaci.
Miƙa ta'aziyya ta musamman ga mai Mai girma Your Excellency Abba Kabiru Yusuf sakamakon rashin Janar Muhammadu Buhari da aka yi, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Da wannan nake so in sake mika ta'aziyya ta ga mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mikiya mai hangen nesa, da Ubangiji Allah ya ji kan wannan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwanci. Da wannan nake so in mika ta'aziyya ta ta musamman ga iyalan Janar Muhammadu Buhari. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makoma. Ubangiji mu kuma Allah in tamu ta zo isa mu cika da imani, mu tashi da imani. Da wannan nake so in yaba wa shugaban karamar hukuma ta karamar hukumar Kibiya a Wuli Tarai Kifi Musulmin Nama, Dattijo Kafu Kukan Aski. Yau yau ɗin nan ya kaddamar da rabon taki a karamar hukumar Kibiya. An fara rabon taki yanzu domin manoma su samu sauƙi a harkar noman su da suke ciki a wannan lokaci. An sai da taki a cikin farashi mai rahusa akan naira 20,000, wanda a yanzu saɓanin da ba dan Abba Kabiru Yusuf ya rarraba wannan taki ga ƙananan hukumomi ba, da yanzu manoma suna cikin halin haula'i, domin taki a yanzu 'yan kasuwa yana kaiwa naira 70,000, 60,000. To kaga a yanzu manoma suna farin ciki, suna darawa da wannan kaddamar da rabon taki da aka yi, wanda babu dan jam'iyya, babu dan adawa, kowa an sahale masa izo sai taki ibiya itafi. To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ƙwarya ta yi kyan rufi a Wultare. Ci gaba da rorin Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kanawa, gwamna mai adalci.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. To sai dai a gefe guda kuma 'yan siyasa ne da ke biyayya ga tsagin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a jam'iyyar APC suka fito kwansu da kwarkwatarsu da kalaman suka, musamman ma ga waɗanda suke kalubalantar jagoran nasu a wannan yanki. Hakan na fita ne ta bakin ɗan siyasa Salisu Ado Kwaɗa Kibiya.
Ina kira ga wayannan 'yan Kwankwasiya da suke kalubalantar mai girma distinguished Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Duk sanatocin ku da kuke so a jihar Kano, wannan sanata ne ya taɓa kaiwa mina kamar Abdulrahman Kawu Sumaila? Yanzu irin aikace aikacen da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila yake mana a yankin Kano ta Kudu shine kuke bakin ciki da shi, shine kuke hasada da shi. To mu al'ummar kudancin jihar Kano mu ne muka zaɓi mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ko muna tare da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, babu gudu babu ja da baya, domin mu al'ummar kudancin Kano mu muka san riba wannan wakilcin kujera, mu muka san amfanin wannan kujera. Da an wakilce mu aka shekara 16 ba mu ci riba wannan kujera ba. Yanzu sai a zamanin mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila za mu roman demokradiyya kuke masa hasada. Ba inda zai wa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila sarar sa saka a gaya muku baya hana gamji ya tuhu, domin ku yan Kwankwasiya hasada ce tsakanin ku da mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila. Kuma ni inda nake wa Allah godiya, hasada ku har kullun ƙara sa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila take ci gaba, domin Abdulrahman Kawu Sumaila ya riƙe kowa zuciya ɗaya, ya riƙe al'ummar kudancin jihar Kano zuciya ɗaya. Dan haka Allah ka taimaki mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila domin ci gaba da tankaɗo kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu. Yanzu ka duba wannan aikace aikace na noman rani da aka mana a yankin Kano ta Kudu. Yanzu mutanen karamar hukumar Tudun Wada sun ce ai maka godiya, rijiyar noman rani an zo an yi ta mazaɓu mazaɓu, shiya shiya. Da aka muke godiya ga mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila, baba uban kowa.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga wasu jawabai na Honorable Mu'azu Adamu Sabon Ruwa, shugaban ƙungiyar tsofin 'yan takara na kansiloli a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda muka jo shi na yaba shugaban ƙaramar hukumar Bunkure tare da barranta kansu daga wasu kalamai da ke fita.
Godiya da Babu Mai Gona Ofa akan irin abubuwan da yake mana a matsayin mu na 'yan takarkarin kansiloli. Akwai rabe-raben taki da yake da kuma rabe-raben abubuwa na alkhairi, su shinkafa, su taki, su kuɗi. Ba Mai Gona Ofa ya muna, kuma mun gode, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma Allah ya so da wallahi duk abin da ya sa a gaba muna nan za mu iya iyawan mu 100%. Kuma na biyun su akwai ɗaya daga cikin mu ana ce masa Abdullahi Bala. Saboda haka duk abubuwan da yake ko challenge da yake akan Ba Mai Gona Ofa ba da yawun mu yake ba. Mun bawar ta kai da shi, babu ruwan mu da shi, ko mun kore shi a matsayin sa na jagoran wannan tafiya. Saboda haka kuma ba jagoran mu ba ne. Saboda haka kuma ita wannan ƙungiya ta tsofaffin yan takarkarin kansiloli tana ƙarƙashin Honorable Mu'azu Adamu Sabon Ruwa, Bunkure Local Government. Saboda haka Ba Mai Gonan Ofa, duk wanda ya zo ya gaya maka cewar wai ko wani mutum a cikin mu 76 nan, wallahi in banda Abdullahi da zama wake ɗaya ɓata gari, shi kaɗai ne iboranta da mu wallahi. To saboda haka muna tare da kai 100%, 1000%. Idan Allah ya sa ka zama ɗan takara ko kuma kana neman takarar majalisar tarayya ranabin Kura Kibiya, ƙoƙarin da zami ko posta ko bana ko yawon kamfe ko ina kake so mu je, da izinin Allah da mu za a je. Honorable Hafiz Gambo Sharif Gujiya shi ma ya taimake mu, ya yi mana empowerment na naira 300,000, ya taimake mu, kuma shi ma muna goyon basa 100%.
Honorable Mu'azu Adamu Sabon Ruwa kenan, shugaban ƙungiyar tsofin 'yan takarar kansiloli a ƙaramar hukumar Bunkure. Mu je ga wasu jawabai na Honorable Muktar Adamu Unguwar Gini, wanda shi ma ya jawabi yayin da mai neman takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso, Barista Ismail Idris Ɗanbare, ya yi rabon tallafi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Da farko ina taya ɗan uwa kuma aboki Barista Ismail na wannan yunkuri da ya yi domin farantawa al'ummar ƙaramar hukumarsa, ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan ya jaddada irin kishin da yake da shi domin ci gaban al'ummar Kumbotso. Barista duk motsinsa ya zai kawo nasarar da al'ummar Kumbotso za su samu ci gaba da jin daɗi da walwala. To gashi ya wannan ina zaton ko kashi na uku ne a cikin irin yunkurin da yake na ganin an tallafawa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. So muna alfahari da shi kuma za mu ci gaba da duk bashi goyon baya da haɗin kai ganin ya kawo abubuwan more rayuwa da ci gaba a ƙaramar hukumar Kumbotso. To a madadin abokananmu da muka zo daga birnin tarayya Abuja da shi a dangaren ƙasar Hausa Right Honorable Nasir Bala Ja'oji da kuma Sardaunan Mayana da Comrade Musa, duka da ni kaina muna taya wannan ɗan uwan namu murna ko muna kowa da kowa murna.
Honorable Muktar Adamu Unguwar Gini kenan. Ita ma dai Ummi Suleiman Chalawa ta yi wasu jawabai yayin wannan taro.
Ina daga cikin wa'anda Honorable Ismail gwangwaje mu da ₦10,000 goma da taki. Muna fatan alkhairi, Allah ka bashi abin da yake nema, Allah ya saka da alkhairi.
Ummi Suleiman Chalawa kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. To sai dai daga Santoriya ta Arewa kuwa, dattijan nan ne Sani Garka ɗan Batta na jam'iyyar APC ya shigo da wasu kalamai cewa ya dawo da karatun baya dangane da siyasa Alhaji Sule Lamido.
Zan ɗora da inda na ce baban gida ya ji mulki. Baban gida yana hawa gwamnonin da aka ɗaure na jihohi gaba ɗaya na Najeriya da shugaban ƙasa ya gari duk baban gida ya sako. Har akwai Haruna Danja da Malam Mai Mai na Borno da Malam Isa Rabi'u duk ya sako su, ya tafiya da mu 'yan siyasa, ya naɗa wa'ansu suka zama ministoci. Iya adadin ƙananan hukumomin Najeriya duk ya naɗa kantomomi farar hula, kansiloli farar hula. A cikin akwai abokina Sabi da Mustapha da Ibrahim Dan Goron Maje, duk gaba ɗaya haka muka tafi. Bayan haka sai ya ɗauko jam'iyyu guda biyu, SDP da NRC. SDP masu ra'ayin ci gaba suka yi ga 'yan taɓo da mu 'yan santsi. Aka zo za a yi zaɓe na shugaban jam'iyya, 'yan taɓo suka tsaye da Kamil Mai Sikeli, mu 'yan santsi muka tsaye da Sule Lamido. Kuma zaɓe 'yan tungi ƙato bayan ƙato, kuma Kano da Jigawa sannan jiha ɗaya ce, amma Allah bai Sule ya zamanto shine shugaban jam'iyyar SDP. Kaga wannan duk tarihi ne irin na Sule nake gayawa titibiri na Jigawa. Sannan aka zo zaɓen gwamna, aka ce Magaji Abdullahi shine lambon, Aminu Inuwa shine lambatu, Ahmad Rufa'i daga Tabo shine ya zo na uku. Muka ce mun yarda a taɓa haka, amma abe Aminu mataimaki tun da shi zo na biyu, wanda ya zo na uku a bashi sakataren gwamnati. Aka ce ba a yadda ba. Magaji Injiniya ɗan takarar ce bai yadda ba, sai dai abe Ahmad Rufa'i shine mataimakinsa. Muka ce ba mu yadda ba. Sule Lamido muka yi taro a gidan shi da Kingibe ɗan takarar shugaban ƙasa na wancan lokacin ya zo Kano dan a sulhunta mu. Muka ce mu yadda ɗaya ce sulhu, a ce Aminu ya zama mataimaki. Suka ki, suka aka ce a wata waƙa ta zambo, kai za ka yi gwamna baba koma ba su so ba. Sule Lamido ya umarci Alhaji Alim Bukar Makoda ya je ya sana a rediyo, duk ɗan santsi in an zo zaɓen ɗan masa jiha ya zaɓi SDP, in an zo zaɓen gwamna ya zaɓi NRC. Shi yasa Kabiru Gai ya samu gwamna a sadaka, suna da gwamna muna da sifika. Aka zo aka yi wannan tafiyar, shi ma mulkin bai daɗe ba. Baban gida ya ga rigima ta yi yawa saboda an zo zaɓe, mu masu ra'ayin ci gaba mun zaɓi shugaban ƙasa Abiola ya zama shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa. Baban gida ya ruhe, aka bai Shonekan shugaban ƙasa na riƙo, sannan Sani Abacha ya kore shi, kuma aka ruhe gwamnonin da aka zaɓa na Najeriya, ya kafa jam'iyyu guda biyar.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga wasu kalaman martani ga Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, shugaban ƙungiyar nan ta Gauta Club na asali, wanda ya shigo yana martani ga Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP kan sha'anin jam'iyyar tasu ta PDP.
Ya kamata in baka sa baka yi tambaya da kake cewa ko an kori wani an kori daga gidan Aminu Wali. Ai ba a kora kuwa. Abin da ake nufi da kora shine ka ce wane fita daga gidan nan kar ka ƙara zuwa. Ina tan wannan shine kora. Amma in ba su da Aminu Bashir Wali baya korar kowa. Kuma ina mai tabbatar maka ma banda shi babu wanda zaka duk girman sa da martabar Shi kadai ne babu appointment, ko da rana ko da safe zaka je ka ganshi. Shi kadai ne yake zuwa ya zauna a tsakar gida dan irgana talakawa. Shi kadai ne duk wanda izo ba zai kore shi ba, zai kyamace shi ba. Ya ɗauki mutane ɗaya da shi da shi ɗaya suke zama, haka ake zama da shi. Bai taɓa yin irin wannan ba. Amma sai na ji abin mamaki, Aminu Gudu Fido, ina tare da kai, kana tare da ni, muna mu'amala mu duka na siyasa, sai ji ka ce wai an kore mu daga. To wannan ba gaskiya ba ne.
Amma ba cewa wai an kore ku ba, cewa wai watakila shakar mutuwa da ake muku ta siyasa a wannan gida, wala Allah.
Alhaji, bari in gaya maka gaskiya. Na farko dai yau ma Allah ya ji kan Hajiya Rabi Shusharda. Na rantse maka da Allah jayin, a lokacin da aka zo aka yi rigima a nan a Court Road, kai da kuta na jam'iyya, lokacin gidan fa Aminu Wali ne ya ba da shi aka yi dukwata. Ina mai tabbatar maka lokacin da yan ta'adda suka afka mana, a ƙarshe mai girma Jonathan ya ce da ambassador, har fa shugaban ƙasa Jonathan yana kan shugaban ƙasa, cewa yake da Aminu Wali sa yake ce masa kawo mun mutum 25 waɗanda aka yi rigima da su a hedikwata. Ka san wani abun mamaki? Billahi azimi, ambassador Aminu Bashir Wali har da Rabi Shehu Sharda, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makoma, har da ita ya tafi da mutane 25 da Rabi Shehu Sharda. Jonathan kuɗi ya ɗauko ambulan daloli ne, ba wani ba ya basu ba, shi rinka miƙa kowa da hannunsa ɗaya bayan ɗaya sai da bai mutum 25 ɗin nan. Aminu Wali ne fa ya kai su. Yau idan ba din Aminu Wali ya ce da wane da wane da wance da wance ku zo mu tafi bila ba, babu wanda ya sa ije.
Kurakuran da ake zargin ana tafkawa a siyasa a wannan gidan, anya ba a cewa da Allah da kanshin gaskiya ba, tunda ana ganin kuma da kanku kuma har yanzu kamar ba ku tsira ba?
Ya ka daina cewa mu tsira ba. Ita siyasa ra'ayi ce, kuma babu za ka iya hana kowa ba. Kowa da ra'ayi, kuma mai girma in basa da Aminu Bashir Wali bai taɓa cewa da wani kai ra'ayinka ba. Yanzu a wancan karin haka aka taru aka zo a same su a ce za a yi wata jam'iyyar. Ice ni ban taɓa fita daga PDP ba. Wannan shi yanzu ko idan ka duba sanawa ya bar jam'iyyar nan ya koma wancan, ya koma barin wannan, ya bar wancan, ko ba laifi ba, buƙata ce. A ƙarshen ƙarshe ma fa lokacin da aka ce za a yi masa minista, mai girma ambassador Aminu Bashir Wali ice ayi Sardaunan Kano ba da shekaru, aka ce ai duk 'yan nasara lokacin gama ne ku, ice babu komai, duk 'yan Kano ne mu. Wannan ba aka yi masa.
Yusuf Zara Ƙofar Na Isa kenan, shugaban ƙungiyar Gauta Club ta asali, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.